Sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa mu kai tsaye daga Arewa Media. Kafin kuma ta ku danna subscribe. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da samun labarin kashe wani babban malamin addinin Kirista. An sace wani malamin addinin Kirista a Kaduna, daga bisani aka samu labarin kashe shi a cikin wannan makon. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa a shirye take ta kawo ƙarshen yajin aikin ASUU, amma ƙungiyar ce take kawo cikas. Ƙungiyar malaman jami'o'i sun shafe sama da wata 4 suna yajin aiki, lamarin da ya sa ɗalibai ke zaune a gida. Tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya Robinson Huwak ya jaddada cewa mai magana da yawun majalisa Benjamin Kalu yana neman matarsa su yi lalata. Abba Kyari, dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda, ya ce ya ɓuya kamar ɓera a lokacin harin 'yan ta'adda a gidan yarin Kuje. A zaman kotu na yau Laraba, Kyari ta bakin lauyansa ya sake shigar da buƙatar beli, ya ce ya samu damar tserewa amma ya ƙi. Alhaji Atiku Abubakar ya yi magana da gwamnatin tarayya ta maida NNPC kamfanin kasuwanci. Inda ɗan takarar jam'iyyar PDP yana ganin gwamnatin Buhari ya kama hanyar gyara. Wata mata mai suna Jill ta bayyana yadda ta dafa ƙwai a gaban motar mai ƙirar Honda sakamakon zafi da ya addabi Turai.